Ya sa mu muna yin baya-baya, kuma an ce majority carry the vote. Mu ne muke da yawa a Najeriya, amma duk gwamnatin da aka kafa za ka ga su wa'yancan su ne gaba, mu muna baya. To akwai abu ya faɗi ɗaya, amma akwai abubuwa guda biyu wanda mun tattauna a kansu da yawa. Da farko dai, kamar yadda ya faɗa, muna yin baya-baya, gaskiya ne. Na biyu, matsalanmu mu tafiyarmu da yawa akwai abin da ake cewa cinye duka. Da yawa za ka ga mutum an ba shi matsayi ko an ba shi wani ofis, baya ƙaunar ya ga ɗan uwansa Batijjane ma ya ɗan yi gaba, gara ya ɗauki ɗan Izala ya ɗaga shi. Wannan yana daga cikin matsalolinmu. Kuma wallahi wannan abu mujarrabun ne daga gwamnatin Bauchi da sauran gwamnatoci, ko halin da muke ciki a yanzu. Za ka ga an ɗauki manyan ofisoshi an ba ma namu babban ofis, an ɗauki nasu an ba shi wani ƙarami. Sai ka ga ɗan ƙaramin tun yana rarrafe yana tashi, sai ka ga ana canja masa, ana canja masa. Kafin gwamnati ta sauka sai ka ga an kai shi babban ofis. Saboda me? Yana nuna siyasa, yana nuna cewa ita siyasa shine ka taimaka wa ɗan uwanka. Idan baka yi ba, shi wanda ya baka ofis ɗin ba zai ji daɗi ba. To wallahi wannan yana ɗaya daga ciki. Na biyu, alhamdulillah, yanzu wannan taro da aka yi an kafa rekod. Zan iya cewa wannan taro shine na farko wanda za a ce matasa sun haɗa jama'a domin a gaya wa mutane me ya kamata. Ko da za ka ce, a wannan taron ya malamai kuma da siyasa yaya kaza, na san wani a zuciyarsa zai faɗi haka, ko kuma dai ana son a zaɓi ne ko kar a zaɓi ne. A'a, an faɗi gaskiyan abin da yake, kuma an baka akala ka zaɓa wanda kake so. Amma yanzu wanda ya ce zai yi PDP ko zai yi APC, baka da yancin da zaka hana shi. Amma baƙin ciki bai hana wani sai ya yi suka akan wannan. To wannan yana ɗaya daga cikin matsalolinmu. Abu na biyu, ko mu ce abu na uku wanda muka tattauna, akwai rashin mashru'i. Me ma'anar mashru'i? Kowannenmu babban abin da yake buƙata a bashi ya sa a aljihunsa. Ba za ka je ka duba wani project ko ka duba wani abu na ci gaba wanda zai yi wa al'umma ko zai yi maka kai kanka gaba, sai ka ga kawai kana samu ba orientation, ba wani gine-gine, ba wani abu. Sai ka ga dukkan abun mun tafiyar da su a cikin mu gabaki ɗaya. Sai a wayi gari siyasa, gwamnati ta sauka, amma mu ba mu da komai. To wannan ina gaya mana, wannan muna son mu kawo canji akan wannan in mun samu dama. Kamar yadda aka fara yanzu, muna fatan wanda duk yake da hannu wajen haɗa wannan taro, a ci gaba da haɗa wannan taro, kuma a yi ƙoƙari wajen danna zuciya. Idan mutum ya samu kashi 100, ya yi ƙoƙari ya ɗauki ko 40, ɗan 60 ko 70 ko 50, ya raba ma al'umman Annabi Muhammadu. Idan an baka ofis, ka yi ƙoƙari ka ɗauki wani ɓangare ka ba wa 'yan uwa. Akwai wanda an bashi ofis, ba zan faɗi waye ba, amma an bashi ofis. Ni ɗin nan da kaina na je na yi magana, na ce wane an bashi ofis, wannan ofis ɗin a gwamnati an ba da wane, an ba da wane, mu Tijjanawa ba mu ga komai ba. Amma muna roƙo don Allah a taimaka wannan ofis a yi amfani da ita wajen samar wa Tijjanawa promotion ne, transfer of service ne, samar da aikin gwamnati ne, samar da wani abu na matan Tijjanawa. Amma abin da aka bani ansa da shi, sai aka ce wannan ofis ɗin ba wani Batijjani da ya taimake ni ko ɗaya. Wannan abun ni na nemo wa kaina ko na nemo mana. To kaga wannan akwai matsala. To saboda haka idan muka ci gaba da irin wannan, wallahi ba za mu ci gaba ba. Za a barka kai kadai, ko kai malami ne, za ka zo ka wayi gari baka da almajiri, ko almajirinka iya ganka yana zagin ka a gefe. In kana na ya ce akar maka Allahu akar maka, kana tafiya kuma ya ce wala da Allah ya ce ya koshi ya bar wa yunwa. To Allah ya kiyaye. Alal akalli ya dinka buɗa wa ƴan uwa wajen hanyar cin abinci. Allah ya taimake mu. Sannan mata, ƴan uwa mata, an ce a sanar da ku cewa akwai kamar in zaɓe ya zo, kada ku je ku yi lalle, don za ka kana da katin zaɓe amma lalle sai ya hana ki jefawa wanda kike son ki zaɓe shi.
Don haka kiyaye wannan insha Allah, Allah ya ba mu sa'a.